Allah ko tun zamanin su Hutsu da Tutsu aka samu 'yancin kai a ƙasar nan. Amma da Buhari zai gane ko da bulali ya raba kawai sojoji aka rinka liftar kowa a garin nan.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Ikon Allah, bawan Allah nan kullum yana ganka kai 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 ta surutu. Kai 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 ta surutu, bawan Allah.
Wallahi ai ta zane mutanen Najeriya.
Me yake faruwa ne, bawan Allah?
Wallahi barka
Daga gani dai kai baƙo ne a garin nan, bawan Allah.
Ah, to ai ku ne baki, sannu walƙiya.
Gaskiya ne.
Eh, iyayen barka da Alƙur'an kai.
Zauna na ya labari. Kullum yana zo na ganka kana surutu.
A to ni kuma surutu ai samun shi aka yi ai.
Ikon Allah.
Ai in dai surutu ne, gidan shi ka zo.
Ikon Allah.
Ai da ni da aka haife ni Lokacin da aka haife ni bana yin surutun.
Kawai na sake zama.
Uwata ta ɗauka kurma ta haifa. Aka je wannan ya yake da suna, aka tsinto ya yake da suna abubuwan nan na kasuwa.
Na kasuwa kenan.
Eh, Aka zo aka haɗa hatsin kasuwa. Aka zo aka haɗa mu maganin surutu, daga nan na balle da surutu har yau ban daina ba. Buhari ma in dai zai yi munajati a wannan din shi ni yake kira.
Buhari, Buhari fa.
Buhari da ka sani dai.
Buhari fa shugaban ƙasa.
Kai na nan bayan layi.
Gidan Bahaushe mai ban haushi, matar Bahaushe mai ban kashi, tawakkali yankin imani. Gidan Bahaushe mai ban haushi, matar Bahaushe mai ban kashi, tawakkali yankin imani. Gidan Bahaushe mai ban haushi, matar Bahaushe mai ban kashi, tawakkali yankin imani. Tawakkali yankin imani. Kame biɗar biyar za ka san goma, amma idan a zuciya haƙuri ya zauna.
Wallahi ka gani dai.
Malam, to me na dafa ni?
Lafiya dai, na ga tun da kuna ta su.
Wallahi wani bawan Allah na gani kullum.
Ka ji fa, shi fa wannan mahaukaci ne fa.
To ni ma bara in baka wani labari.
Ba a bani labari, ba a bani labari. Gwara ka zauna, ni nake bada labari, zauna a nan. Gidan rediyo ma a wajena suke samun labari. Kakka yadda ka ce zaka bani labari.
Zauna dai ka ɗebi labari.
Yauwa.
Ba a bayi labari.
Kakka yadda ka ce zaka bani labari.
Ina jin ka.
Lokacin da Najeriya ta samu yancin kai kana nan?
Ina nan mana.
A'a, baka nan.
Ina nan.
Tun a 1456 da ta samu yancin kai, tun su zamanin Hutsu da Tutsu. Da ta samu yancin kai.
Amma ni ban taɓa Ban taɓa jin wanda za a ce zai bada labari shi ba za a bashi.
Eh? In dai surutu ne, in dai surutu ne, gidan shi ka zo.
Ya za a ce?
Jaridar da aka buga ta bana ta 2022 ɗin nan da ta shigo.
Ko ɗan jarida he.
Da ka bai ya baka labari.
Ka ƙyale shi, ƙyale shi. So yake
Malam Iluwa.
Ah, barka da zuwa.
mai kutu.
An wuni lafiya?
Lafiya lau wallahi.
Salamu alaikum. Arama.
Muna nan, kai ma za ka zauna ka ga labarai.
Ni ba za a gaisa da ni ba.
Tsaya, ku tsaya da Allah. Ku dakata.
Labarin duniya.
Muna jin ka, muna jin ka ban Allah.
Dan Allah ku dakata. Wai me ya tsayar da ku a nan gurin?
Wallahi ni ma nan na zo zan shige na samu wannan yana ta bashi labari.
Ina ɗibar labaran duniya.
Ni ma shi ne na zo na ce bara in bada wannan labarin, wai ya hana ni kaɗai ke bada labari.
Gaskiya. Wai to gaskiya ko kun tabbata mahaukata ne kuma kenan.
Sit down.
Ka zauna ka sha labari ya ne mahaukata.
Wai yanzu
Saboda muna jin labari shine zamu zama mahaukata.
Ku yanzu nan dama ba ku san wannan mahaukaci ba ne?
Waye mahaukaci?
Wanne?
Haka fes fes da bawan Allah fes fes da yake.
To ai aljanin tsafta ne ta dahi, sai ku zauna.
Kaga na ga alama fa.
Ikon Allah.
Mutane Allah sauke. Yawa. Lalle nan gaba ɗayan su ma wallahi mutanen Najeriya gaba ɗayan su na bi su hankali. In ba na bi su hankali.
Gidan Gidan Bahaushe.
Kai, rayuwar nan sai addu'a. Mata ba a iya musu wallahi. Wahalar yau daban da gobe daban. Kai, to yanzu idan mace bata tausaya maka ba irin wannan halin da ake ciki, to wa zai tausaya maka? Eh, kai, haka Allah ya yi su kawai. Dole zai mu yi haƙuri da su. Ni fa a rayuwata da na san haka ma'aurata suke, da anya ko zan yi aure? Masifar yau daban ta gobe daban, kwata-kwata babu ci gaba a rayuwa. Hai, suna gaba da mai faɗa musu gaskiya. Hatta kuɗin kai daidai da kuɗin cefane in ka ba su sai sun rage sun zuba a dashi. Allah, miya kuma bata yi daɗi ba a ce kai ne.
Allah ya shirya mana su, mu kuma Allah ya ba mu ikon kulawa da su.
Ai baka sani ba, wahala ma yanzu ka fara shigarta. Allah tun da dai cin amana shine abinka. Allah yo Allah na tuba, kowa ya sai rariya ya ta zubar mata ruwa. Haba mutumin banza, mutumin wofi, sha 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 galma shura kawai. In za ka ci gaba da aiki, ka ci gaba da aiki, ni dai aiki na zan yi.
Idan kai la'akari a cikin lamarin nan, ba ni da laifi.
Kai dalla gafara, me kuma za ka gaya min? Ai ni yanzu wallahi a duniyar nan ta malikin mudin, kai daidai da dugon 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 ƙwayar zarra mutunci babu shi a idanuna a gurinka. Allah kuwa. Haba. Kuma wallahi ka san Allah, ka san Allah, in dai muna tare da kai za ka sha mamaki.
Gidan Bahaushe mai ban haushi, matar Bahaushe.
In dai muna tare da kai za ka sha mamaki. Tsauran matakin da nake son ɗauka a kanka, Allah, ka san Allah? Wayo Allah.
Tanko, ko ma me za ka yi ila fi Quraishi, ni ka ga tafiya.
Wallahi wallahi ka ji da shi. Kuma ita tabarma kunya ai da hauka ke naɗe ta. Kuma wallahi tallahi ka saurara. Jifan da kai Allah kanka zai dawo. Kuma wallahi ko ba yau ba, ko ba yanzu ba, ko ba yau ba, na ga ka taka min kunyata, Allah ya ranka ya ɓaci. Shashashan banza ya shan wofi mara mutunci. Wayo Allah. In ka isa da ka damuna mara mutunci. Ni za a yi wa lalatar banza, lalatar wofi. Eh? In ba da kai, in banda ma makotakar gona ta haɗa mu da kai, me zan yi da kai? Me zan yi da kai? Sha sha sha. Wofi. Wannan gonan ma kai Allah ina girba da wannan na je ina sai da gonan nan ko dan saboda kai. Mara mutuncin banza, mara mutunci.
Macen da ba ta sana'a aure.
Salamu alaikum.
Lale, lale maraba da ke.
Salamu alaikum.
Malam, ya zaka shigo min gida babu sallama? Ai kuma ma ka shigo da ashar ka san ashar kai. Ya zaka shigo min gida babu sallama?
Yanzu Marka, a sallaman nan da na yi dai ya ci a ce ko kurma ne ya fahimci me nake nufi.
Malam, ta kai mu ga haka da kai? Ni ce ma kurmar ga mahaukaciyar dangin mahaukata.
Marka, mai kuma abin ɗaukar ɗumi. Wannan maganas to me yayi zafi kai zai cuta baki ya hayaki. Allah ya baki haƙuri Marka idan na faɗi mai zafi.
Gidan Bahaushe mai ban haushi.
Yanzu a kan abinci na.
Ban yi ba.
Kika ce me?
Abin da kunnen ka ya ji ko baya aiki ne.
Yanzu kina nufin tun safe na tafi gona ban karya ba na dawo ki ce mani ba abinci?
To sai ka cinye ni ko kuma ka rufe ni da duka saboda haushin ban girka maka abinci ba.
Matar Bahaushe mai ban kashi, tawakkali yankin imani. Gidan Bahaushe mai ban haushi.
An da zuwa yaya.
Sajida. Ya gida?
Lafiya ƙalau.
To masha Allah.
Yaya ga abinci.
Ah, abinci ne? To masha Allah.
Gidan Bahaushe mai ban haushi, matar Bahaushe mai ban kashi, tawakkali yankin imani.
Uwar abinci ya kama mai munafukar banza, munafukar wofi. Ina ruwanki da mijina? Sadda ki fita daga ido na na rufe, ki fita daga ido na na rufe. Idan ba ka ba wallahi sai na kakkarya ki.
Ke ɗin banza? Wace ce ke?
Kaga.
Ku dakata. Sajida, kwashi kwanukan ki shiga ɗaki. Marka, wai yaushe zaki hankali ne? Yarinyar nan fa kanwarki ce. Sai ne ma ke ki zubar da mutuncinki a idanta.
To ai sai ka san min naka hankalin, tun daga mahaukaciya mai yawo a bola, ita da kake cewa mai mutunci, ai ba yar mutunci bace, kuma mai hana ni da daki yarinyar nan a gidan nan wallahi sai dai Allah.
Allah ya sauwaƙe. Sajida, kwashi kwanukan ki shiga ɗaki. Ke kuma Allah ya shirye ki.
Ni ban san harara ba, sai duka. Kuma na ci dubu sai ce to ka fito ka siyo min abinci, ka ulsa za ta tashi dan yunwa nake ji, dan yau ba zan yi girki ba.
Amal Iman.
Ina so a ci gaba da kulawa, a kula da su tamkar yadda kike ina nan, ba na nan ma kuma ki kamar ina nan.
Amma abin da ya kamata ka gane shi ne, duk wanda ya wahala kamar ta, ko da mahaukaci ne, dole ne a nema mashi maganin ƙarfin jiki.
Inna lillahi. A'a dokta, ka ai saurin bata maganin sa hanzari. A bari a fahimci ciwon ta kawai.
Ya sunan mara lafiya?
Wallahi dokta, ban san sunan ta ba.
Sunanki na gaskiya wanda iyayenki suka saka miki shi nake tambaya.
Waye ya gaya maka cewa ina da iyaye?
Amal Iman.
Kina ta ƙoƙari, sai dai kuma kin kasa cimma nasara.
Ina ma a ce ajalinka zai cimma rayuwarka tun kan wa'adin kai.
Dokta, ya kake gani? Akwai yiwuwar ceto rayuwar wannan yarinya kuwa?
Amal Iman.
Mahaukaci. Idan ba mahaukaci ba, waye ki ƙoƙarin zuwa zana'idar wanda bai sheta ya ba?
Ke, biki san da ake magana ba.
Dokta, idan haka ne kenan akwai matsala.
Akan me kake magana kenan?
Iman ke.
A ido ko baya ci yana iya gane abin da cikin shi ke iya ɗauka.
Kaka kiya farauta, kunkuru na neman ya tsere na kare.
Mu ɗauki abin a matsayin kadar da haka Allah ya so.
Amin. Amin. Sa'irar tunawa.
Anya mutane suna neman aljanna a wannan duniya kuwa?
Gaskiya ne. Idan mage ta makance, bera ma zai iya wasa da gashin bakinta.
Allah bai baki lafiya.
Kai nake saurare. Faɗi magana ka, domin ni ma ina da tawa magana.
Amal Iman.
Duk sunan da ka gaya maka daɗi ka kiraye ni da shi.
Wannan shiri da kuke gani mai dogon zango ne zai dinga zo muku a ƙarƙashin kamfanin RGN Production Jamhuriyar Nijar, wanda maɗaukin nauyinsa cewa da Rabilu Balasani ya riƙe muku kan maciji domin ba ku damar yin wasa da wutsiya. Haka kuma marubucin shirin shine da ya bada umarninsa, wato Basiru Garba Maiki mai hangen nesa. Shi dai wannan shiri za ku dinga kallon shi a YouTube channel ɗinmu mai suna Janet TV. Ku ba mu lokacin ku, mu kuma za mu ba ku damar mu.
Budurwar Aljani, labari mai ban mamaki, rigima, soyayya da aljani. Sabon series mai ɗauke da turka-turka ta zamani wanda ba taɓa yin irinsa ba.
Wani furera na fasa banza.
La. Ni har ma ka bani.
Kuma a wani gurin mutane sun toka kai mai naushi a haɗa faɗa. Yawwa, ban baka labari ba. Akwai wani ɗan
To Baba Shitu.
Baba Shitu kuma?
Eh. Kanin ubana ba ko kanin uwata da ya zo ya gayan gaskiya. Hir wallahi hir dakata haka kuskura dan mare mutunci me ta tsare maka a gari ba za ka bani guri ka ba mun guri.
Yarinya, me kike a nan gurin? A'a, fire da dan dai ina son ki.
Waya Allah, jama'a ku taimaka. Waya
Baba.
Rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda kuka sani, Baitul Arus guri ne na gyaran jikin amare, uwar mata, duk ba wanda ba mai gyaran jiki. Kamar yadda kuka sani, wannan tajiji ne na sukariya da aka yi shi. Sannan akwai halut, muna da halut, muna da turaren gashi, muna da marshus, muna da humra for bed da na attraction, sannan muna da drug. Duk muna da kayan gyaran jiki. Muna sai da bona da farin humra. Ga sandal flex, sandal balls, akwai marsh, akwai set na amare da ake haɗa musu kamar yadda kuka gani. Wayannan set ne na amare. Wannan ma set ne na uwar gida ma za ta yi amfani da shi, ba wai dole sai amarya ba. Wannan ma set ne na amarya. Sannan muna sai da bona nan kamar yadda kuka gani. Muna sai da oils na shafa ma a jiki, da wanda ake sawa ƙasan mara, da wanda ake sa shi da. Sannan muna da manyan turaruka na gida kamar yadda kuka gani, ga su nan. Muna da iri, muna da sandalflex, muna da halut, muna da duk, muna da sandal, original sandal, muna da marshush. Baitul Arus guri ne na gyaran jiki. Muna gyara jikin amarya ta yi kyau, ta yi haske. Tana so za a mata turaren gashi, muna steaming gashi, gashin ki ya ƙanshi, sannan ko ina za ki iya shiga. Sannan muna sai da sabulun gyaran jiki kamar su Halta soap. Kamar yadda kuka gani, muna da Halta soap, Halta cream. Sannan muna da turarukan gida, normal dilka da za ki dinga amfani da shi a jikinki. Muna da kayan mata kamar su zuma daka, muna da gumba, sannan muna da na inserting da mata suke yin amfani da shi. Muna da sanyi iri-iri. Muna number 27 opposite National Orthopedic Hospital, Kano, Nigeria. Muna sai da kaya, muna da gyaran jiki wanda ya kama na kwana 1, kwana 2, sati 1, sati 2. Muna da humra na attraction kamar yadda kuka gani. Ga shi nan, muna da humra for attraction, muna da farar humra wanda zaki use da shi dan bedsheet ɗinki fari ne, sai ki use da farar nan. Idan bedsheet ɗinki baki ne, sai ki use da wannan bakin saboda kai yayi stain. So ga su nan kuma wanda na yayyafawa ne akan bedsheet. Muna da ƙananan su da manyan su. Gwarzo Baitul Arus muna da kayayyakin mata iri-iri, gyaran jiki, gyaran fuska, gyaran ko ina kina so za a mai da sanya yarinya insha Allah. Kamar yadda kuka gani, wannan shine dukhan, shine mace za ta shiga ta rufe jikinta da shi, ya dinga turara mata jikinta a gaba ɗaya jikinta. Ɗayan kuma za a yi steaming ɗin gashin ki, za a turara miki gashi, sannan za a sa miki oils na ƙanshi. Shi kuma wanda za ki daɗe a kai ki kamar 30 minutes kina kai, yayi steaming jikinki sosai. Idan kika tashi, wannan special sirri ne, wannan shine kat gyaran jiki ki dukkan kenan. Mata, idan kika haihu za ki iya zuwa ki, in za ki aure za ki iya zuwa ki, kuma macen da ta yi aure ta fito za ta ƙara yin wani aure za ta iya zuwa ta yi, saboda wannan yana gyara mace sosai, shine kindikai. Sannan za a turara miki gashin ki ne, bacin kin yi kindikai sai a dukan, sai a turara miki gashin ki, a steaming gashin ki, a sa miki oils duk wanda yake da attraction insha Allah. Kai da ba sa jin Hausa, muna da yaren da za mu ku bayani da muku fahimce shi, yare kala-kala da kuke buƙata sai.